Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Waɗannan mutane da kuke gani, to waɗannan mutane munafukai ne. Su ne wanda suka hana mutane zama lafiya, su ne wanda suke cutar da mutane, suke illata mutane, suke kashe mutane, masu garkuwa da mutane ne. Akwai ƙorafi da muka samu daga wani bawan Allah da ke zaune a garin Zarewa, ƙaramar hukumar Rogo a nan jihar Kano. Ranar 17 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024, wanda ya sanar da mu cewa an je har gida an yi garkuwa da 'yarsa, 'yar kimanin shekaru 20 mai suna Hafsa, wanda kuma ta daɗe ta yi kwanaki a hannun mutanen kusan kwanaki 30, wanda kuma an nemi sai ya ba da kuɗi naira miliyan 30, wanda kuma shi bai da wannan kuɗin, wanda ya zo yana kuka ya kawo rahoto wajen 'yan sanda. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da Dogon Aiki, ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Aliyu Muhammad Awal, tare da basu umarni lalle lalle a tabbatar da an kubutar da wannan yarinya kuma an kamo waɗannan mutane da suka yi wannan garkuwa da ita. Amma al'ajabin ma shine, bayan fa sun yi garkuwa da yarinya, kafin su tafi sai da suka illata mutumin nan, suka yi masa mugun duka, sannan suka tafi da yarinyar tun daga nan wato jihar Kano, suka fita da ita daga jiha a wannan tsakar dare. To a takaice dai, a bayan an samu nasara an je haccan jihar Kaduna, wato karamar hukumar Makarfi, a can daji aka kamo su a cikin ikon Allah. Ko bayan an kamo su din aka kubutar da yarinyar, gata a nan, yar kimanin shekaru 20. To alhamdulillahi dai mun kai ta wurin likita, ba a mata komai ba. Sannan muka yi nasara ga wani dattijo shi ma a gurin nasu a dajin aka karɓo shi. Idan kuka ga abin da aka yi wa dattijon nan, kamar za ku ga abin da ya faru da wani sarki, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, irinsa. Duk shekarun mutumin nan ba su duba shekarunsa ba da yanayin lafiyarsa da shekarunsa ba, sai da suka azabtar da shi. Shi ma za ku ji daga bakinsa abin da suka yi masa. To amma kafin nan Allah ya ba mu nasara, duka mun kubutar da su ba tare da an ba da ko sisi ba, kuma bibiyar aiki da aka je har wannan jiha aka yi. To ga mahaifin yarinyar nan da aka je gidansa. A takaice ya aka yi a takaice?
Salamu alaikum.
Da ƙarfi.
Sunana Alhaji Nuhu Zarewa. An zo gidana An zo gidana ne da daddare, aka sare gidan, aka shigo da ƙarfin tsiya.
Da ƙarfi.
Suka zo suka duk ba ɗakin da ba su buɗe a gidan ba, ɗakuna guda huɗu ne a gidan. Ko ina suka bincika, ni ko Allah ya sa ina sama. To da ƙarshe dai har wani hau saman ya zo ya same ni, ina gani na ya ci kuma wani muka duro gaba ɗaya. Muna durowa ƙasa kawai ya sa hannun ya farke min wando.
Eh, sun kai su nawa?
Za su kai su 10 ko sha biyu.
Da wa suka tafi a gidan?
Ya ta sunanta Hafsa, ga ta nan gurin.
Ina take? Ya kaji da ka ganta?
To na yi farin ciki, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa na aiki da kuke.
Nawa suka nema a gurinku?
Sun nemi naira miliyan 30 a gurinmu.
Nawa ka ba su?
Ko naira ɗaya ban ba su ba domin Allah.
Yanzu ga ya kaji da ka ganta?
Na ji daɗi sosai, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Ga ta 'yan sandan Kano. To, baba, kafin na je, kai ne aka kubutar da kai da wannan illa da suka yi maka, kai hakuri ka ɗan yi magana da ƙarfi.
Alhamdulillah.
Me ya haɗa ka da su? A ina suka ɗauke ka?
A gidana.
A ina?
A gidana a Mahuta.
Wani ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Kudan.
Kudan?
Eh.
Wace jiha?
Jihar Kaduna.
To ya aka yi?
Sun same ni ma sun mun duka, sun fasa min kai da
Muga kan.
Sun fasa min kai da Dagi.
Da me suka fasa wannan kan? To ina jin ka.
Sun fasa min kai da dagi, sun karɓi kuɗi naira 120,000 a hannu.
Eh, sannan kuma suka ce sai an biya nawa?
Sun ce an biya naira miliyan 50.
A ina ka aje ka?
Sunan dajin nan.
Su waye wa'annan? Su waye wa'annan?
Masu suke kula da mu ne.
Su ne suka tsare ku?
Eh, su ne suke kula.
Wanne? Nuna mun shi.
Ga sunan.
To ga su, waɗannan su ne da shi wanda aka ajiye a gidanta, a gidansa, gashi nan daga wannan ɓangaren dama, da kuma wannan ɗayan shi mai gadi. Kai, matso kusa. Me sunanka da ƙarfi?
Sunana Sunana Yakubu Abubakar.
A da ƙarfi ba da kai. Shekarunka nawa?
Shekaru na 40.
Kai ɗan ina ne?
Ni mazaunin Kaduna ne.
Me sana'anka?
Sana'a ta noma.
Yanzu me kai aka kawo ka?
Yanzu na abin da ya kawo ni gadin yankin nan.
Gadi yan kidnapping?
Eh.
Su aka yi kidnapping?
Ga sunan ɗaya ana ce mata Hafsa. To ita na sani, wancan dattijon ni ban bashi a wurin ba.
Eh. To kai ya ake in an kawo, nawa ake biyan ka?
Ni suna bani 50,000.
Wani aiki kake musu bayan wannan?
Ba abun da nake masu, amma musabbabin da leburanci na je wajen su.
Da wani makami ake baka?
Ba abun da ake bani.
Sai dai kai gadi.
Eh, ba bindiga ba.
Kai gadin mutane da aka kawo na garkuwa sun kai nawa?
Ni dai wannan wanda na yi gadin su ga su na wannan.
Suna?
Ita wannan Hafsa, ita kadai na yi gadin.
Shekaru?
57.
Kai ka san dai abubuwan da muka binciko a kanka. A ina aka aje su?
Wannan a gidana aka aje su.
To a taƙaice dai, kamar yadda kuka gani, yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a Bompai, kuma muna ci gaba da bincike na kwakwaf. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankali da jan kunne. Duk wanda fa ya fito ya ce wai zai na zuwa jihar Kano da wannan abu, to ko shakka babu, insha Allahu addu'o'in al'ummar jihar Kano suna aiki, kuma da yardar Allah sai mutum ya zo hannu. Muna godiya al'umma da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.